احترم الشيخ وبجله ولا تنس له فضلا وأعلن في الملا.
Daga cikin sunnar da aka manta shine ɗaliban ilimi ba su yi wa wanda suke karantar da su addu'a. Sheikh Muhammad Salih Al-Munajjid hafizahullah ya kawo cikin Mi'atu Fa'ida nasa, yace Ibn Sallam rahimahullah yace na farko addu'a yake, ya Allah, Allah kar ka nuna mini wunin da a duniya zan wuni rana ta fito da faɗi ban yi addu'a ga duk mutumin da ya koya mun harfi ɗaya addinin Allah ba. Roƙon Allah yake kada Allah yana masa wannan wunin. Don haka idan yana addu'a, addu'an farko shine zai fara gabatar da ya Allah, duk wanda ya amfani da ni a ilimin addinin Allah, Allah ka kare masa imaninsa. Ba jama'ar da shaidan ke kawo ziyara irin malamai. Wajibi ne mutanen da ke amfanar da mu, suke karantar da mu, mu riƙa roƙa musu Allah, Allah ya tabbatar da imaninsu akan gaskiya. Saboda innamal a'malu bil khawatim, dan adam ba farkon ba ƙarshen, hadisi ne a Bukhari. Sai mu riƙa musu addu'a Allah ya kare musu imaninsu, Allah ya tunkuɗe musu sharrin shaidan. Kuma bayan nan ya daga cikin ladabin ilimi, ɗalibai su daina damuwa da malam wani yayi kuskure kaza mal a'a, duk malaman da ke karantar da mu ba ma'asumai ba ne, suna kuskure. In malaman da ke karantar da mu suka yi kuskure, ka je gaban malamin ka ce akar makalla kaza kuskure ne. Shi kuma malamin wajibi ne ya saurare kai, karɓi wannan gyaran ya aiki da shi. Kar ɗalibai su koyi ladabin cewa eh, bari mu yi gulman malam wani wuri kaza malam yadda sai ga ɗaliban ilimi an zauna yadda kasan su suke wa malaman su hisabi. Wannan kuskure ne. Kuskuren malamai kuma shine karɓar nasiha yana karanci a cikin malamai mafiya yawa. Akwai waɗanda Allah ya musu baiwa da wannan, Allah yawaita mana irin su. Wanda ke da matsalan, Allah ya ba mu ikon gyarawa. Ɗalibai su riƙa zuwa suna yi malaman su nasiha. Imam ba wanda zaka je gaban sa duniya kai ka ba ga yayi kuskure sau ɗaya a rayuwa ba. Imamun Nawawi rahimahullah yana magana akan ladabin ɗaliban ilimi, yace a rayu lokacin da muke neman ilimi, muke zuwa majalis na neman ilimi, yace in gari ya waye za mu cire kuɗi a aljihunmu sai mu ba da sadaka fi sabilillah. Sai mu riƙa tawassuli muna roƙon Allah, mun yi wannan sadaka ne ya Allah don kasa idan malaman da ke karantar da mu sun yi kuskure, Allah ka sa kada mu ga kuskuren su. Kawai addu'ar da suke kenan. In ma sun yi kuskure, Allah kar ka ba mu ikon kallon kuskuren. Saboda idan mai karantar da kai darajarsa ta faɗi, to ilimin darajar ya faɗi ne ga baki ɗaya. To abin da zai sa darajar ilimi na Qur'ani da hadisi da ake baka ya faɗi, to gara ba ka gan shi ba. Magabata sadaka suke bayarwa kada ma su ga kuskuren wanda suke karantar da su. Babu wanda bai yin kuskure, kuma wajibi ne dole malamai kuma ya ƙoƙarin gyarawa wajen nufan Allah da kuma kusantan Allah da kuma nisanta duk abin da zai bata imani.
احترم الشيخ وبجله ولا تنس له فضلا وأعلن في الملا توقيره وما له من فضل، فذاك من شيمة أهل النبل. واصبر على جفوته ولتدع له، من ذا الذي منا العلي مكمله، إلا الذي بوحيه قد أكرمه، فإنه من كل عيب عصمه.